لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan musulmi, kamar yadda aka sani ne cewa muna farkon daminar wannan shekarar, daminar da kullum Allah Maɗaukakin Sarki yake mana kyautarta tare da albarkar da ke cikinta. Lalle abu ne da ya kamata 'yan ƙasa su koma gona, su ɗauki aikin gona da matuƙar muhimmanci, su yi noman damina, sannan idan ruwa ya ɗauke su koma noman rani. Noman ranin da fa'idarsa a fili take ga dukkan manomanmu, musamman manoman shinkafa da alkama. Lallai mu ɗan Najeriya mutane ne sanannu a fagen noman shinkafa da masara da dawa da gero da ma alkama a ɓangarori da yawa, kuma sanannu ne a fagen noman gyaɗa da wake da abin da ya kama da haka. Hakanan sanannu ne a fagen noman doya da rogo da dankalin Turawa da dankali 'yar gida. Lalle abu ne da ya kamata manomanmu a duk inda suke su ƙara hoɓɓasawa ta yadda ƙasarmu Najeriya za ta dogara da kanta a fagen kayan amfanin gona, har ta riƙa fitar da su zuwa ƙasashen waje kamar yadda aka fara yi a yanzu. Lalle abu ne da ya kamata a ce mun riƙi aikin gona a matsayin ginshiƙin tattalin arzikinmu da tattalin arzikin ƙasarmu, domin arziki irin na man fetur ba abu ne mai ɗorewa ba. Tabbas watan wata rana za a kai ga lokacin da za a ce man fetur ɗin nan da ake haƙowa ya kafe. Kenan harkar noma ita ce ya kamata a ce mun mayar da ita ginshiƙin tattalin arzikin ƙasarmu. Ita ce tushen samarwa matasanmu ayyukan yi. Ita ce uwa uba na haɓakar tattalin arzikin ƙasarmu, musamman ma da yake a yanzu gwamnatin tarayya ta ɗaura ɗamarar taimakon ɓangaren noma da wadatar da ƙasa da abinci, musamman ma shinkafa. Tana nan kuma tana ta ƙoƙarin wadata manoma da irin noma mai inganci tare da takin zamani da magungunan kashe ƙwari, da ba wa manoma rance mai sauƙin biya, da al'amuran taimako masu kama da haka ko masu kama da abin da aka ambata yanzu. Kenan akwai dama mai yawan gaske ga 'yan ƙasa domin su shiga harkar noma mai kawo riba saboda tabbatar da maslahar kawunansu da kuma maslahar ƙasarsu da al'ummarsu. Uwa musulmi, lalle musulunci addinin izza ne da karamci da rashin jurewa ƙasƙanci, kuma addinin aiki ne da gwagwarmaya, sannan addinin gina duniya ne da lahira. Sam addini ne da baya son ƙasƙanci da watsar da kai, ba kuma son kasala da tawakuli. Lalle shi addini ne da yake umurtan al'umma su nemi na kansu, yake umurtansu da su yi noma, su dasa itatuwa masu samar da wato ‘ya'yan ci, su yi noma su samar da hatsi domin al'umma ta rayu. Imam Ahmad ya ruwaito hadisi na 12,902 da Imam al-Bazzar hadisi na 7408, da Imam al-Bukhari cikin littafin Al-Adabul Mufrad hadisi na 479, da Imam Abu Dawud at-Tayalisi cikin Musnad hadisi na 2181 da isnadi sahihi, Daga sahabi Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, da ƙiyama za ta zo dab da tsayuwa, sannan a ce ɗayanku yana riƙe da iri na itaciyar dabino, to idan har zai iya dasa ta kafin ƙiyamar ta tsaya, to ya dasa ta. Inta. Haka nan Imamul Bukhari ya ruwaito hadisi na 2320 da Imamu Muslim na 1552 da Imamu Tirmizi na 1382 da Imam Ahmad na 12999 da Imamu Darimi na 2652 da Imam Ibn Hibban na 3369 da Imamu Tabarani na 260 daga sahabi Anas bin Malik da sahabi Jabir bin Abdullah da sahabi Abdullah bin Amr bin As, Allah ya ƙara musu yarda, cewa manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya zo gurin Ummu Bashir ba Ansariya cikin wani gonan dabino nata, sannan ya ce, wane ne ya dasa waɗannan itatuwa na dabino, musulmi ko kuwa kafiri? Sai da ce musulmi. Sai ya ce, musulmi ba zai dasa wasu itatuwa masu ‘ya'ya ba, hakanan ba zai shuka wani hatsi ba, sannan wani mutum ya ci wani abu daga gare shi, ko ta dabba ta ci wani abu daga gare shi, face sai hakan ya zamanto masa sadaka. A wata ruwayar wannan hadisi annabi ya ce, babu musulmin da zai dasa itatuwa masu ‘ya'ya face sai abin da aka ci daga gare su ya zama sadaka a gare shi, abin da aka sace daga gare su ya zama sadaka a gare shi, abin da dabbobin dawa suka ci daga gare shi ya zama sadaka a gare shi, abin da tsuntsaye suka ci daga gare su ya zama sadaka a gare shi. Wani ba zai rage wani abu daga gare su ba face ya zama sadaka a gare shi. Inta. Imamun Nawawi a lokacin da yake wannan hadisi sharhi cikin littafinsa Sharh Sahih Muslim, mujalladi na 10, shafi na 213, ya ce cikin waɗannan hadisai akwai falalar dasa itatuwa masu ‘ya'ya da falalar noman kayan abinci, da kuma tabbatar da cewa ladar masu yin wannan aiki zai riƙa ci gaba har zuwa ranar ƙiyama, matuƙar dai waɗannan itatuwa masu ‘ya'ya da aka dasa da waɗannan kayan abinci da aka noma tare da dukkan abin da suka haifar suna nan. Sannan malamai sun yi saɓani game da kowane irin neman halal ne ya fi kyau a idanun shari'a. Wasu suka ce kasuwanci ne, wasu kuwa suka ce sana'o'in hannu ne, wasu kuwa suka ce noma ne. Lalle wannan magana ta ƙarshe ita ce sahihiya. Inta. Sannan Hafiz bin Hajar a lokacin da yake wannan hadisi ko wannan hadisai sharha a cikin littafin Fathul Bari, mujalladi na 5, shafi na 4, ya ce a cikin hadisin akwai falalar dashen itatuwa masu ‘ya'ya da shuka kayan abinci, akwai kuma jan hankali domin raya ƙasa, ana kuma gano muhimmancin mallakar filaye tare da kulawa da su cikin hadisin. Ana kuma iya gano rashin ingancin maganar masu ikirarin zuhudu na inkarin hakan. Kuma duk abin da ya zo game da ƙyamatar da mutane tattalin filaye, ana nufin idan wannan tattalin zai riba ka da addini ne. Daga cikin wannan babin akwai hadisin bin Mas'ud da yake cewa kada ku riƙi tattalin tara filaye ku yi ta kwaɗayin duniya, har zuwa ƙarshen hadisi. Su kuwa hadisin da muke magana a kansu cikin wannan babin suna cewa ne a tara filaye domin su tsare mutunci ko amfanar da al'ummar musulmi ko samar wa kai lada. Intaha. Sannan Imamul Bukhari ya rawaito hadisi na 2340 da Imam Muslim hadisi na 1536 Daga sahabi Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, duk wanda yake da wani filin ƙasa to ya nome shi, ko kuwa ya ba da shi, ko kuwa ya ba da kyautar damar a yi noma a cikinsa. In kuma bai yi haka ba, to sai ya ci gaba da riƙe ƙasarsa. Intaha. Tabbas, kamar yadda ake iya gani ko ake iya ji, lalle cikin waɗannan hadisai akwai kwaɗaitarwa al'umma da su tashi tsaye domin yin aiki tuƙuru, da kuma cewa dole ne mutum ya yi tsayuwar daka domin tabbatar da maslahar kansa da maslahar al'ummarsa da maslahar ƙasarsa. Sam ba daidai ba ne mutum ya kasance zaune gari banza ko mai kasala. A'a, dole ne ya kasance ma'abucin aikin yi, ma'abucin himma cikin noma, noman itatuwa masu samar da wato abinci kamar su dabino, inabi, zaitun, mangoro, lemu da sauransu. Ya kasance mai noman kayan hatsi kamar su shinkafa, masara, dawa, alkama, gero da sauransu. Ya kasance mai noman su doya, rogo, dankalin turawa da dankalin gida, wato dankali mai zaƙi, da abubuwan da suka yi kama da haka. Imam Ahmad a cikin Musnad ɗin sa ruwaito hadisi na 17,265, da Imam Hakim hadisi na 2158, da Imam Bazzar hadisi na 3731, da Imam Tabarani hadisi na 4411 da isnadi sahihi daga sahabi Rafi' bin Khadij, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, an ce, ya manzon Allah, wani nema ne ya fi kyau? Sai ya ce, aikin da mutum zai yi da hannunsa, sai kuma dukkan wani halattaccen ciniki. Sannan Imamul Bukhari ya ruwaito hadisi na 2072, da Ibn Majah na 2138, da Ahmad na 17,181, da Tabarani na 631, daga sahabi Miqdam bin Ma'adi Karib, Allah ya ƙara masa yarda, cewa manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, babu wani mutum da ya ci abincin da ya fi alheri kamar wanda ya ci abincin da ya same shi ta sana'ar hannunsa. Lalle annabin Allah Dawud ya kasance yana ci ne daga sana'ar hannunsa. Lalle sahabbai, muhajiransu da ansarawansu sun kasance gwaraza ne da suke faɗi tashin nema wa kansu halaliya. Sun kasance mutane ne marasa kasala. Daga cikinsu akwai 'yan kasuwa, daga cikinsu akwai manoma, daga cikinsu akwai masu sana'ar hannu. Imam Bukhari ya rawaito hadisi na 2050, da Abu Dawud na 1734, da Ibn Khuzaima na 3054, da Tabarani na 11,213, da Tahawi cikin Mushkilul Athar na 3596, daga sahabi Ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce, Ukad da Majanna da Zulmajaz sun kasance wasu kasuwanni ne a zamanin jahiliya. To da musulunci ya zo, sai suka ji tsoron fadawa cikin zunubi idan suka ci gaba da sai da sayarwa a cikinsu a lokacin aikin hajji. To sai faɗar Allah, babu laifi a kan ku don kun nemi wata falala daga Ubangijinku, wato cikin lokutan hajji, wannan aya sai ta sauko. Manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya kasance yana kwaɗaitarwa ko yana kwaɗaitar da al'ummarsa kan nuna juriya cikin neman halaliya, saboda su kasance masu mutunci da kamun kai da amfanar da kai da amfanar da ƙasa da al'umma. Imam Bukhari ya ruwaito hadisi na 1470, da Imam Muslim na 1042, daga sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, na ji manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, wallahi ɗayan ku ya san maka ya yo ice ya ɗora a bayansa, ya yi sadaka da shi, ko ya sami ‘yan kuɗin da za su ishe shi buƙata, shi ne ya fi zama alheri akan ya roƙi wani mutum, ko dai ya bashi ko kuwa ya hana shi. Lallai ɗaukakakken hannu Ya fi ƙasƙantaccen hannu daraja. Intaha. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki cewa wannan damina da muke cikinta ya sanya ta damina ce mai yawan albarka, damina ce mai yawan ruwa, damina ce da babu yankewar ruwa a cikinta, damina ce da babu ambaliya a cikinta, damina ce da babu dukkan wasu musibu a cikinta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya cusa soyayyar noma da wadatar da ƙasa da abinci cikin zukatan al'ummarmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙarfafa shugaban ƙasarmu akan taimakawa manoman Najeriya cikin dukkan abin da suke buƙata domin wannan babbar sana'a tasu ta yi nasara. Muna roƙon Allah Ubangijin sammai da ƙasai da ya kawar mana da wannan annoba ta coronavirus wacce ta addabi dukkan duniya, ta girgiza tattalin arzikin duniya. Muna roƙonsa da ya taimake mu ya kwantar mana da dukkan musifu da muke fama da su cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Muna roƙonsa da ya taimake mu ya ƙarfafa mana imaninmu da addininmu cikin wannan jiha tamu da wannan ƙasa tamu. Muna roƙonsa ya taimake mu ya karya dukkan masu ƙoƙarin karya mu cikin wannan jiha tamu da wannan ƙasa tamu. Muna roƙonsa ya taimake mu ya ƙarfafa mana tattalin arzikin ƙasarmu da tattalin arzikin ɗaiɗaikunmu. Muna roƙonsa ya tausaya mana ya taimaki jami'an tsaronmu da suke fagen daga. Ya taimake mu ya ba wa jami'an tsaronmu nasarar murƙushe dukkan 'yan ta'adda da dukkan miyagu masu kawo rashin zaman lafiya cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Muna roƙonsa da ya taimake mu ya biya wa shugaban ƙasarmu burinsa na gina Najeriya da kyautata tarbiyyar al'ummarta. Muna roƙonsa da ya sanya albarka maratan ukra cikin kasuwancin 'yan kasuwanmu da noman manomanmu da kiwon makiyayanmu da sana'ar masu sana'armu da karatun 'yan makarantarmu. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullaha al-aliyyal azim yadhkurukum washkuruhu yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum yarham.